Abubuwa guda uku kenan da idan mutum kana da su, ba za ka taɓa morar arzikin da Allah ya baka ba. Son gaggawa zai bari ka kai ba tare da ka shirya ba, sai ya bar alkhairin da Allah zai baka ya zamto annoba a rayuwarka. Na biyu, girman kai zai bar ka rena sana'a, zai bari ka guje wa neman karatu, zai bari ka kasa neman sinadaran da za su taimaka maka wurin samun abin da kake buƙata a rayuwa. Girman kai bai yi ba. Na uku, sa ido a kan rayuwar wasu za su hana ka ganin me ke gudana a rayuwarka, za su makantar da kai daga barin alkhairi da arzikin da Allah ya baka a rayuwa. Idan ka iya ka guje da waɗannan abubuwa guda uku, ka musanya son sauri da haƙuri, ka musanya girman kai da tawalu'u, ka musanya sa ido akan rayuwar mutane da sa ido akan rayuwarka, tabbas Allah arzikin da ya baka nan za ka more shi kuma ka hadu da Allah ya yarda da kai.